Media.
Bashir ɗan da kuke jagorantar shirin kamar yadda aka saba, kuma sai dai wannan shiri na musamman na goron sallah. Muna fatan masu sauraron mu sun kaɗa kunnuwa, an gyaro saitin rediyo wanda za a saurari wannan shiri tare da manyan baƙinmu. Ina maraba da ɗaukakin wanda suka samu wato tallafi da shigowa cikin ƙoƙartawa wajen tabbatar wannan shiri, kamar Malam Hassan Mai Yabo, wanda shine ke ɗaukan gabaran haɗa komai da komai. To alhamdulillah, baƙonmu a cikin baƙinmu guda biyu, baƙon mutum ne guda ɗaya ya zauna, wannan shi kaɗai zai isa kwane wannan filin. Yau muna wato rana ce ta Lahadi, wanda yake 10 ga watan, yau 11 ga watan Zulhajj, shekara ta 1443 bayan hijirar fiye halitta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ya daidai da wato 10 ga watan mai, wato shekara ta 2022 miladiya kenan. Bashir ɗan gushi jagoranta shirin kamar da aka saba, kuma ina marhabantar Malam Hassan Mai Yabo. Malam Hassan Mai Yabo, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To baƙon mutum ya zauna, Malam Hassan.
Muna mashi barka da zuwa.
Ƙwarai da gaske gaske. Muna yawa dakta ambassador ko?
Gaskiya ne.
Amma ba naka ba. Kawai shi ma wannan ɗin naka ne. Ambassador wato Alhaji Hafiz Abdallah, barka da shigowa, jagora shugaba na cibiyar Ambato na duniya gabaki da. Barka da shigowa, Shehu Malam Hafiz.
اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله.
To alhamdulillah, mun shigo cikin shirin kai tsaye, kuma wato goro ne na sallah. Kowa ya san lokacin da muke daren Juma'a muke ƙarfe 5 ne na yamma ko zuwa 6.
Zuwa 6 ba.
To wannan kuma yanzu an ba mu ƙarfe 8 zuwa 9 don mu gabatar da goron sallah, mu ma mu taya ƴan uwa musulmi murna na wannan rana mai albarka ta zo mana, Arfa ma ta zo mana ran Juma'a. Sannan da alherai kala-kala dai a cikin abubuwa. To ɗaya daga cikin alherin mu a wannan gida na rediyon nan wato shine mun samu halartar Malam Hafiz Abdallah. Yana ɗaya daga cikin alherin da muka samu a cikin wannan shiri. Malam Hafiz Abdallah, kashi na biyu ne maka barka da shigowa, kuma zan ba da dama inda dai shigo ka wannan shirin namu kusan shine na farko. Ban sani ba kuma Malam Hassan ya kira wani manta.
Wannan shi ne shigo shi na farko wannan gida.
To za mu buƙaci mu ji tarihi a taƙaice, duk da tarihi a bayyane yake, to amma a ji a taƙaice saboda wasu yanzu suka fara saurara shirin kai tsaye. Insha Allah. To wannan ba malam dama tarihi a taƙaice cikin minti guda.
Alhamdulillah, idan aka ce taƙaice zan iya cewa ni mutumin Kano ne, an haife ni unguwar Kwarar Diso cikin ƙaramar hukumar Gwale a yanzu, a wancan lokacin tana Kano Municipal ne.
No.
To amma na yi mafi yawancin rayuwa ta a unguwar Sharaɗa. Mun yi karatun addini kaɗan, mun yi na boko kaɗan, kuma mun yi aikin gwamnati kaɗan, yanzu muna kasuwanci shi ma ba mai ƙarfi ba. Sannan mafi rinjayen abin da rayuwar mu ta mallaka shine harkar yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To alhamdulillah malam, kamar da ka faɗa, mafi rinjaye na abubuwa da aka samu a harkoki na yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi tafiya. To haka ake so daman ya zama alheri, shine irin wani alherin a bayyane yake. Malam, kana jagoranta cibiya guda ta harkokin yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta Ambato. To za mu so mu ji ita kanta, wato ita kanta Ambaton, tarihin kaɗan ka ko ta koya yake shi ma a ciki don mu taho kan shirin kai tsaye.
To, akwai abubuwan da in za a gane su cikin abin da malam ya tambaya, dole sai an ɗan ci minti kamar 4 zuwa 5.
To.
So amma zan dukunkuna abin ina ganin Allah da cikin minti 2.
To mun ba da haka.
Yawa, ban taɓa tsammanin zan tsinci kaina cikin masu yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, saboda yanayin rayuwata. Sai dai wani abu ne wanda shi ne abin da nake so kuma abin da nake kwalafa shi, kuma mafi daɗin abin da ke shiga zuciyata shine in ji ana yabon Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To wannan ya tsinduma ni harkar rubutu saboda wasu consequences. To amma ana haka kuma alhamdulillah, har aka zo irin harkar shiga studio a 2005, shekara 2005 kenan. Muka fara sanya kiɗa ko murya akan kiɗa cikin studio. So tare da wacce aka fito murya cikin ƙasiduna, Malama Murjanatu Bukhari kenan. So har kuma zuwa shekara ta 2010 lokacin mun yi aure, duk in an yi ƙasidar dai nakan sa a mota ne kawai in dinga ji ko in kunna a gida. So haka dai har Allah ya ƙaddara abin da ya ƙaddara. Na zo Kano wani lokaci, lokacin na aiki Mina.
Ɗaya daga cikin duty announcers da wani gidan rediyo. Shi ya ji waƙan cikin mota na ɗauke shi za a shi wani unguwa. Sai ya je ci da Allah an ba shi CD. Wannan shine ainihin fitan lamarin. Da haka shi kuma ya je dinga playing a wannan gidan rediyo din. So har abin ya zama dai yadda ya zama a yanzu.
Lallai ya kwashi lada mai yawa shi wannan bawan Allah. Ba da haka ba sai a riƙe abin a tafi da shi a yi sai darban za a samu ko ina kenan.
Uwa ne mutum.
To muna godiya ƙwarai da gaske. To wato har yanzu dai ina kan maganar ambato.
Ina.
Tunda abin ya bar ƙasa.
Yawa. So lokacin da abin ya zo haka, an dinga neman shi cewa a yanka CD a ba da. To duk wanda ya ce ya bashi CD sai ya ce ba dama ba shi. Sai yarda yake bani shawara, ya ce ya kamata abin nan a sa shi kasuwa. Na ce na yi wa annabi yabo ne dan soyayya, ba zan iya sa kasuwa nemi kuɗi ba. Sai ce in za ka yi ba mutum 1000 kyauta, kasuwa za ta yi ba mutum 100,000. Sannan kuma burinka ya cika, shine Allah ya yaɗa san annabi dalilinka ta wani hanya. Sai na ce to bari in na zo Kano za mu yi magana. Ina zuwa kuma aka samo waɗanda suke harkar su ce suka ce ni ba sha'iri ba, dan haka ba su iya buga CD na su sai da ba za su ci riba ba. Sai dai in ni na buga da kuɗi na. Tambaya nawa ne ake buga lokacin, 5000 copies. So aka buga su, na biya su kuɗin, suka yi komai da komai. An ajiye kusan wata ɗaya ma ba wanda ya siya. Ya ce mun abin nan ba a siya. In ce Sunusi, kai ne ka ce ba za ka bayar bashi. Ya ce in na bayar bashin ba za a ba da kuɗin ba. Na ce ka ba su. Ni buri na kawai abin da ya shiga cikin al'umma, fa'idar ta fita, ba sai na samu kuɗi ba.
Gaskiya ne.
So haka ya kira ni bayan kwana 2, ce bashin ma in ya ba ba a karɓa. Na ce to babu damuwa.
Wane mutum.
So kuma wani lokaci sai wata baiwar Allah ta kira ni, ni ce matar babban malami a Nijeriya. Wance na zo Kano na kwana an sa kasida gidan rediyo, gashi gashi, ta faɗi dai wani dalilai mai matuƙar kima. Babu lokacin da zan buɗe abin ne. So sai ta yi wani mafarki, shi ma babu daman faɗi shi yanzu. Yauwa, so wannan mafarki ba ta dama ta je kasuwa ta dinga nema. Wannan yawon ta dinga neman CD a kasuwa sai zama kamar wani talla take yi. Washe gari ta kira ni a waya. Ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Na ce to alhamdulillah. Ta ce na sai guda biyu kuma na nemi namba wayarka aka bani. Da kwana ɗaya da wannan wayar da muka yi da ita, sai shi mai kasa ɗin sai ya kira ni ya ce a karɓar kalla abin nan fa saura kwafi 700 out of 5000 copies. Sai na ce me ya faru? Ya ce wallahi kawai ya ga ana ta zuwa ana siya. Na ce yanzu me kake so a yi? Ya ce ka zo a yi ƙoƙari a buga. Bayan mata, it was Wednesday. Na ce to ran Friday zan zo Kano. Washe gari alam zai kira ni da saura 30 pieces. Shi ma da ya siyar bulk da ya ƙare, amma yanzu ya daina siya bulk, yana siya pieces ne. Sai na ce to in na zo Kano gobe in Allah ya za mu yi magana. Ya zo ya kawo min kuɗin da ribar, uwar da ribar gaba ɗaya. Ya ce to ga abin da ya faru. So sai na ga irin riban mata kusan ninka uwar sau uku.
Wane mutum.
Sai gabana ya faɗi. Wannan abin annabi ne kafa ko an na biya sadakin soyayya ta ne ko wani abu makamancin wannan. Da haka sai na ce ina da wani tunani a raina. Amma yanzu ya kake so a yi su? Sai ya ce ina so da Allah a ƙara bugawa ko shi a siyan mata right ɗin ya ci gaba da bugawa. To haka dai muka yi. So da haka wannan kuɗin sai na tara abokaina, na ce ina so ne foundation na wani abu da zai dinga haifar da alkhairi a nan gaba. Me nake so na yi? Na faɗa musu aim ɗina da kuma menene final decision ɗina, destination ɗina. Na ce, suka ce to babu damuwa. Muka je muka kama guri, aka gyara, aka fara abubuwa ne da sauransu. Wannan shine ainihin yin Ambato Foundation. So daga baya sai muka cewa wannan abin kamar seasonal ne. A ce sai an yi CD an sayar, za mu iya biyan kuɗin makarantar maraya, za mu iya shiga lamarin wani mai rauni ko wani abu, ko kullum mabukata zuwa su. Sai muka yi studio a ciki wanda shekara 10, 2012 aka buɗe gurin. To date ba a taɓa yin wani abu ba sai yabon manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da malam ya sani, sai shi kaɗai na ga studio sani a ƙasar nan. Wanda sai dai in irin da cikin gida wasu suka yi, amma dai studio da yake abin nan ba a komai a ciki sai yabon Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shine wannan. So mun yi shi kuma dan ya dinga supporting wannan abubuwan da muke so mu yi. Kuma alhamdulillah kwalliya na biyan kuɗin sabulu. Yau muna da ɗalibi tun daga kindergarten har tertiary da university. So wasu ma sun samu fita a wannan shekarar da ta gabata ba dan strike ba.
So wannan shi ne abin da ya jawo, Shi ne ainihin yin wannan foundation, kuma akan haka muke tafiya.
Gaskiya ne. Wato mun Mun samu abin da muke so.
Eh, so kuma alhamdulillah zaka ga wasu ma sun wuce mutanen Kano din ko. Kamar muna da makarantu in ka tafi kamar Kaduna wanda sun yi health tech ma, health technology.
Gaskiya ne.
So sun gina makaranta da himma irin tasu. So kuma alhamdulillah abubuwan suna tafiya. An ka je Mina sun gina makaranta, muna da secondary school a Keffi, Nasarawa State kenan. So kullum dai zaka ga abubuwan suna ƙara buɗewa gwargwadon abin da Allah ya so.
To alhamdulillah, kuna tare da mu da a cikin wannan shiri mai albarka na goron sallah, wato filin sha'iri a nan Liberty Radio mita 103.3 a zangon FM. Kuma na baƙonmu na farko wato Malam Hafiz Abdallah shi ne, dan ba san ce aka ce Alhaji to sai ma a zo ana lalabe a bashi malamin tukunna, saboda ko babu komai dai ta ba kuma balata ne ce Alhaji ji. To muna fatan Allah ya ƙara buɗa ya sake lamun cewa ita ziyarar biyan halitta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To baƙonmu na marabanta baƙonmu na biyu, Malam wato Kamalu Mai Bandiri Fage. Malam Kamalu ne muka barka shigowa cikin wani shirin albarka.
Barka ka dai, Malam Bashir.
Iya jiki?
Alhamdulillah.
Duk Allah ya ƙara lafiya.
Amin ya
Duk wanda suka ji za su san cewa hakika an yi fama da jiki kuma, amma alhamdulillah jiki ya warware. Ga ni yadda na gan kamar yanzu ban ga bambanci, ban ma san an kwanta ba.
Ya Allah.
To Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara. Malam Hafiz Abdullahi, ina tare da kai ne.
Na'am.
Akwai yadda abin da ka ambata mana akan wato ƙoƙari aka fara buɗe, aka karɓi guri, aka yi kaza. To da a cikin harkar yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙungiyoyi an san an bauta tana ƙoƙari wajen wato kama guri a yi hidima ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai hidimomin suna kaiwa kashi kashi nawa ne? Ni sai in ji an ce ga wannan za a sake ya motso, sai in ji an ce wannan ya motso, an gama da wannan za a yi wannan. Yana da kashi kashi ne a cikin wannan hidimar da ake a tara jama'a a kan lamarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Wai taro?
Taro, eh, ai magana taro kai fara.
To taro wani abu ne wanda za ka iya ce maka kaman ceremonial.
Na san akwai maulidi dai.
So condition ne yake haifar da shi ko consequences. So ba wai an kafa ambato don a yi taro ba. So amma dama tarurrukan mu normal haka a rayuwar mutum da muka tashi mukan yi maulidin Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. To irin wannan ne sai muka shigar da shi cikin foundation din. Foundation din ya dinga yi.
Ya dinga yin sa.
Yawwa, daga cikin irin wa'annan abubuwan da ake yi. Tunda kullum zaka ga yadda irin demands din suke karuwa. So alhamdulillah kuma zaka ga income din ma yana karuwa. To da haka duk abin da na sai mu dora shi akan Yawwa, wannan misali kaman gobe.
Akan wannan. Na'am.
Da duran babbar sallah muka yi majalisin sallah. Kamar yadda Maulana Imam Bashir shi ma na san yana irin wayannan karamar sallah da babbar sallah da azumi da sauransu. So duk irin wannan ne. So mukan yi ranar sallah muke yi. To amma ran sallan da ya zo shekara 2013 sai muka samu wani irin tsaiko.
Na'am.
Muna asibiti dan da mu ci ba za mu yi ba ma. Fadar bege Allah ya ji kanshi da rahama shi da mu cewa mu je mumi shi yana asibiti a kwance. Muna asibitin na fito na zo ne awa ɗaya na sake komawa gurin shi. So ko bayan kwana biyu da taron Allah sai mu shi rasuwa da shi muke yi. Da haka sai muka ce da shekara ta dawo mu mai da wannan taron ranar da faɗi ya rasu. Shi ne muke kira abin ranar fadar bege. So wanda kamar shi ne za mu yi gobe a Indo Stadium insha Allah ta'ala. So duk shekara, shekara 9 kenan gobe da rasuwansa, kuma duk shekara muna yin wannan taron cikin nufin Allah.
To ashe da tambaya ta faɗa daidai dan irin wannan ka sa zaƙulo mana, kuma gashi an zaƙulo mana din.
Na'am.
Wani abin to dan bari mu gani saboda shirin namu na yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Kuma mutane za su ta saurara su ji wani kasidu za a sa na yaban manzo Allah sallallahu bayan tattaunawa din. To akwai kasida guda ɗaya ta wato shine isa ko a cikin kasidin malam.
Na'am.
To bari mu dan saurari baituka kaɗan sai mu sake dawowa cikin shirin insha Allah. Hassan ƙaramin wannan lawanin.
Kana ji?
Ba za ka buɗe masa wannan. Ka buɗe masa wannan.
Ai zai bi ta ko?
Sound, eh, wannan.
Gaya musu gagwanina to. Shi ne isa, shi ne isasshe, shi ne cika, shi ne cikakke. Shi ne isa, shi ne isasshe, shi ne cika, shi ne cikakke.
Sani za ka ban in faɗi sananne, da bayyanan kanka in yabo bayyananne, ballamunin warijin nan dangananne, komai da kai ne sai ka nufa ka amince zan ji kai ne.
Shi ne isasshe.
Ban arzikin lafiya daga lafiyayye, na tsaya da tsaiwarsa dan shi ne tsaye. Allah a mai da ƙirji na faifaye, in ya fiyayye ruhin ya ja jikin zati ratayayye.
Shi ne cikakke.
Tsafta tana ta nema daga tsaftatacce, mafita tana ta neman hanyar fitacce, samu da wanzuwa sun riƙe tabbatacce, ɗaya killatacce, wannan da rai ya rayu da shi ambatacce.
Shi ne isasshe.
Tsira aminci ga mai raba rai ga kowa, sirrin buwayar ka mai iya ta dagawa. Shi ne a nan duniya, shi ne kushewa, mashigar fitowa, mai canza kaddara in an tashi tsaiwa.
Shi ne cikakke.
Yau zuciyar nake so a daɗa wa faɗi, ya sai da faɗi ma ke ce mabuɗi, kuma tabbatar kafafunmu akan siraɗi, lamarin da daɗi, ki mutunta aikin da zan yi cikin zumuɗi.
Shi ne isa, shi ne isasshe, shi ne cika, shi ne cikakke.
Sarkin ya tabbata ga zatin mai gidana, mai min ya kara ya ninka ta goma shina. Shi ne murabbi uba kuma malamina, hasken jikina. An gama rabotin da sansa ya zama rabona.
Shi ne isasshe.
Gasan
To lallai kam shi ne isasshe. Wannan ko an faɗa ko sun ji ko ba su ji, wannan mutum haka yake.
Gaskiya ne.
To Allah ya ƙara mana soyayya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, Malam Hafiz, muna godiya ƙwarai da gaske. Ba mu taɓa ɓangaren da ya shirye-shiryen na goben ba, amma bari kuma ga bakon da muka sake sakasan goron sallah ne, ko buƙata a ɗan ji muryar Malam Kamalu Fage ne. Maka barka da shigowa a kashi na biyu.
Barka ka dai.
Malam Kamalu, ya hidima, ya ƙoƙarin yabon fiyen halitta?
Alhamdulillah, sallallahu alaihi wasallam.
To Malam Kamalu, bari baka dama cikin minti guda a ba da tarihi ko ya gaza minti ɗaya a gurguje.
To, alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Kamar yadda aka sani, ko in ce an san, na tashi a unguwar Fagge, an haife ni a wannan unguwa, na yi karatu kal'ada yadda 'ya'yan Hausawa suke yi. Na tashi na yi makarantar firamare, na yi sakandare duk a wannan unguwa, na yi makaranta ta allo da islamiyya. Kuma na tashi ne a gaban Maulana Sheikh Malam Muktar Atamma rahimahullah. A nan na tashi na yi karatuttuka na addini a hannun wannan bawan Allah kafin wafatinsa. Kuma alhamdulillahi na samu ijazar yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen wannan bawan Allah, wanda mun fara yi ne daga halaratu na Ƙadiriya, wajen zikirin amfasu, wajen halara ta bandini. Daga nan ake baka ka haddace, ka zo ka yi in sati yayi za a yi halara ko za a yi zikiri. To kuma daga nan dai Sirrin ya aka watsa mana abin da aka watsa mana, kuma alhamdulillahi ga shi abin da aka samu a ciki.
sirrin ya fita. Alhamdulillah, Malam Kamal Fage, mun ji tarihi na rayuwa a taƙaice da kuma yadda aka yi karatu. To da kuma yadda aka samu shigowa cikin halarar ta yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu a cikin waƙoƙinka wanda ka yi, ni ba zan yi maganan bakan damiya ba. A cikin waƙoƙinka da wanda kake magana, wacce ce, an san suna da yawa, amma wacce ce wacce idan kakan yi, in kana yin ta, Wato yadda ka matso maka, yana matso maka nesa kusa.
Ita ce dai bakan damiya.
Da bakan da ce, wacce ce bakan da kenan?
Mai daɗin suna ke.
Daɗin suna. Bari baka dama ji ta kai tsaye.
Allah kai daɗin tsira da aminci gun nagartacce, rambazu ɗa ga Abdullahi ɗan Amina amintacce, baban Fadima Zahara Mustapha ƙasaitacce, Allah har da mata ‘ya'yaye shehunnai duna zuba. Ya Muhammadu Rasulullahi ga Kamalu a fadarka, yaye min hijabi ɗan Abdullahi in ga surarka, in ga surar nan taka, in dinga yi maka baituka, in ta yi ma kirari ina ta ɗan babba uban babba. Ina gun makami Rasulullah ka azarce Isa har Musa, ka zarce Ibrahimu, ka zarce Idrisa. Muƙamin ka ma'aikin Allah lallai tuntuni yayi nisa. Adam ya kama kafa da kai mun Allah rabba.
Allah ya ƙara kusanci da manzon Allah. To mun ji ita wannan kai tsaye. To amma ka san ba zan ce ne kaɗai ba, ban ce gidan kowa ne.
Na'am.
Amma ni Bashir Ɗandago, ina son an ji an ce faɗi mutu.
To, ai ni ma haka.
Ko ba haka ba? A yi haƙuri da ni a haka a nan layin. Saka ala malam akwai baituka da aka yi wa faɗi don ina ji wasu a gari na samun mutane sun cewa wani irin gudunmawa aka ba wannan gidan.
Ƙwarai.
Akwai wasu waƙoƙi da aka shirya na musamman wanda suka shafi wannan gidan da wani kuma da akwai wani da wace da wace ce
Gaskiya ne. Akwai su da yawa Malam Bashir.
kan sai da na faɗi ma alaihi yawwa, to haka nake son da sa.
Akwai ta Sayyidina Aliyu, akwai ta Sayyida Fadima.
To ba laifi mu ɗauko ta sai da Fatima.
To, ko kuma ai dai wadda aka gwama ɗin.
Wace agwama tsakanin Aliyu da
Eh, ana ce mata gidan Annabi. Eh,
to yanzu muna da wata guda ɗaya da ina ganta a wannan studio tamu, ita ce wato an ce Fatima kawai aka sa, wace ce a ciki?
To fa, to ta Sayyida ce.
Sai da to bari mu fara jin baitukan saboda mu tattauna. Bari mu ɗan saki baitukan koya mu je mu dawo insha Allah saboda yanayin lokaci.
Gidan Annabi. Shi kenan?
Gidan Annabi ce? Aka suka rubuta ma.
Annabi da Fadima da Hassan da Husaini da Imamuna Ali. Annabi da Fadima da Hassan da Husaini da Imamuna Ali. Kai nan fara kira ya rabbana gwani, ƙara min hikima Allahu masani. Yau zan yi baituka gun ahalin adinani, na faɗa wa al'umma mu ne ‘yan Ali. Allahu kai salati a gurin Habibuna, manzan da kai kira har fadar ka rabbana, kuka yi magana da shi ya kalle ka ilahuna, alai da sahabu su imamuna Ali. Nai sallama jama'a ina masoya na Ali, ina masoya ga Fadima matar Ali, ina masoyan Hassanaini ‘ya'yan Ali, yau ku nake kira ku taho ‘yan Ali.
Kaga yanzu mutum huɗu. Kaga yanzu mutum huɗu ne sun kalla wanda kai tsaye suna kai. Shida kai Duk wanda suka yi kallo ne Su kuma wanda sun kalla sun wuce ne sauran wasu.
Na san akwai marasa ganewa a mutane wanda idan suka ji baitocin nan ne kaji su suna faɗin Kamalu ɗan shi'a ne, in dai ka faɗi haka to babu hankali. Zo in faɗa maka ka ji waye Imam Ali, ɗan Abi ɗalibi ne, an ga Munzali, ai ƙanin annabi ne, shi Saiduna Ali, duk mai san Mahamudu tilas ya so Ali.
To alhamdulillah.
Karramallahu wajahu.
Na gaskiya ne. Kuma wannan ahal da ke samu aka haɗe waje gabaki ɗaya waje guda Aka zuba masa baitoci. To muna maka fatan alheri, muna fatan Allah ya karɓi wannan kasida ya sada ta da waɗanda aka yi wa. Lallai ka aka samu wannan, to an gama samun nasara. To Malam Kamal Fage, muna godiya ƙwarai da gaske da halarta ka wannan shiri na Goron Sallah, kuma gashi ka tattausa samun mana zuciya da ita wannan kasida mai laushi da wani. To tana cin sabon waƙoƙi nan ko ta ɗan kwana biyu, malam ko?
Ta kwana biyu wannan.
Haka nan da ni ji ta kamar ta abin ta ba kwana biyu.
Ba ta tsufa.
Ta kwana biyu, ai lallai alaga ta malam.
Ba ta tsufa. To malam, akwai kasidu akalla ƙasar yanzu kasidun ka suka gudana yanzu, malam Kamal?
Subhanallah.
Ina san nake irin wannan tambayar, Malam Hafiz, saboda ya kamata mu taskance abubuwan mu. Mu dinga sani ko da ba komai mu ce dai baya can mun san mun yi kaza, amma yanzu muna taskanta wanda muka taskance san guda kaza ne. Amma tun aka magana ga ce ai hanya ai sun yawa. Ana buƙatar dai a gana taskace abubuwan saboda ajiyewa domin gaba. To zuwa yanzu yasta din na san abin da kake son ce kenan.
Ɗaukan hoto aka.
To na buga kamar wanda dai aka buga.
Na'am.
Na buga kamar guda 100 za a ci.
Wani abu ba a buga ba kuma za su ɗora haka su ma ko fiye da haka.
Eh, in Allah ya yarda insha Allah.
To Allah ya karɓa. Allah ya biya. Malam, bari sake dawo ga Malam Hafiz Abdullah a gurguje saboda in ji irin shirin da yake ake da shi a gobe. Dan gaskiyar magana, tunda taro ne na musamman kuma yana da wasu dalilai na yin su ingantattu. Sannan kuma akwai waɗanda suke baƙi ne za su shigo, wasu daga nesa, wasu daga kusa. Waɗansu ma da suna nan garin da yanzu sun zo sun za su kwana saboda tunkarar taron. Sannan mu ji ma shin wai ƙarfe nawa za a fara shi kuma nawa ake sa ran za a tashi. Bari in ba da ɗan dama cikin mintuna.
Na'am. To alhamdulillah, kamar yadda malam ya faɗi gaskiya ne. Daman abu inda na annabi ne to za ka samu na musamman ne sallallahu ta'ala alaihi wasallam a gwargwadon, sai dai su waɗanda za su haɗa abin ya zama yaya suka ɗauke shi. Babu shakka tunda haɗuwa za a yi kuma an dai ba shi suna ne da shi fadar bege.
Na'am. Na'am.
Eh, amma taron na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko ɗazu da yawa muna taron addu'a. Wani ya ce taron tunawa da fadar ya ce a'a, taro ne na girmama manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi dai saboda irin ɗawainiya da ya yi a cikin wannan lamari na annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa muka ba shi wannan taken da sunan shi. Kamar yadda za mu ga abubuwa da yawa na addini ana iya raɓa wani mutum ya jagoranci wani abu ko muna malikiya a ce daga Imam Malik, masu shafi'iyya daga Imam Shafi'i, ko akwai Hanabila daga Ahmad ibn Hanbal, akwai gashi nan za ga samu muna Qadiriyya daga Sidi Abdul Qadir, muna Tijjani daga Shi Ahmad Tijjani, kaga so amma duka aikin nawaye na sayyidina Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallama.
Gaskiya ne. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
So irin wannan ne kurum. So me nake so in ce, za mu haɗu tun ƙarfe kusan 1 na rana. Duk da tun safe za a yi addu'o'i, wasu a gidansu, wasu kuma sai sun zo gun su gabatar. Wasu in suka zo akwai adadi da ake ɗauka na karatuka kamar Ƙur'ani da Lailul Khairat da sauransu.
Na'am.
So biyu kuma sai a fara yaban Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Ba halifofinsa sukan yi, abokansa irin su Malam Kamalu ko da sauran dai mutane da iyayen gidansa su Malam Bashir Ɗandago, su Malam Bashir Ɗan Musa da sauransu. So duka za su zo su hadara kamar yadda ake kowane shekara kuma a gabatar da duk abin da ya kamata.
Na'am.
Mukan yi, akwai ƙananan yara waɗanda dan ba su suma gudunmawa ko a ba wa zuciyarsu tarbiyya cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun sa su sun rera irin kasidun wasu daga cikin baitocin a fadar bege din, kuma za su gabatar a wannan guri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gashi nan dai yan uwa, iyaye da kowane ɓangare za su zo, yan uwansa shi fadar bege din, yan uwan iyalinsa, matarsa kenan, abokansa, duka muna gayyatar su wannan guri kuma suna amsawa duk shekara suna zuwa da su ake, hatta mahaifiyarsa.
Na'am.
So kuma kamar yadda ka faɗa za ka ga mutane daga garuruwa. Yanzu haka muna da baƙi daga Lagos wayanda sun zo takanas ta Kano don wannan abu, suna nan ma za su kwana.
Saboda wannan taro.
So dama arewacin Najeriya ba a magana.
To malam, gaskiya ne.
So a nan za mu haɗu rufaffen ɗakin taro na Sani Abacha.
To rufaffen kenan?
Rufaffen saboda yanayi da muke ciki na damuna.
Ko damuna, eh.
Yauwa, so ko da da ruwa to in Allah ya yarda abun yana yiwuwa.
To wannan dai abu gobe ne in Allah ya kai mu a kansa ake.
Gobe ne insha Allah, gobe Litinin.
Saboda haka ta iya yiwuwa akwai wato baƙi wanda suke zuwa su ga cewa sun sauka su kenan.
Haka.
Amma kuma ɗakin taron ya zama yadda za su je shi ya ɗan wahal da su. Akwai wani mataki da wani kana wani su masu tallafa wa al'umma zuwa shiga cikin taron ba tare da ba.
Eh, akwai abubuwa daki daki misali akwai duk da dai muna da wani tsari na kasan rufaffen guri kuma ana yawa sosai.
Na'am. Na'am. Gaskiya.
To idan akwai lokaci da muka ƙayyade, in dai ba baƙon nesa ba ne za mu rufe. In ya cika Gurin. So za mu yi reserving guri na baƙin nesa ne.
Sai a rufe.
To su kuma suna zuwa, dama an san da su, suna da ushers nasu, wa zai tare su, wa zai sauke su, in an sun fito ina za a kawo su.
Ina za su Kawo su,
So akwai guraren su irin wannan abubuwa ɗin. So akwai gaskiyar magana. Sannan akwai jami'an tsaro na kowane irin mataki, misali a ce 'yan sanda, civil defense, muna da 'yan agajin mu ma, akwai na ambato, akwai na Munazzamatul Fitiyan da sauran kowane irin ɓangaren agaji, hatta yan vigilant, so suna ba mu duka. Akwai irin wannan abubuwa yawa. So duk wanda aka ga alama cewa guri kaza ya zo, to akwai dalilin shi zuwa wannan muhalli din.
To muna fatan Allah sa a yi taro lafiya, a gama lafiya. Duk alherin da ke ciki Allah ya sada mu da shi baki ɗaya. Abin duk da zo mana fatan Allah ya kaɗe mana. Alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya da samun halarta daga wannan shiri mai albarka. Shiri ne wannan gidan rediyon ne ya ba mu.
Liberty.
Liberty ya ba mu awa guda. Wato Malam Hassan Mai Yabo yake miƙe dan wannan shirin sunan Bashir Ɗan na gabatarwa ne. Amma shirin inda za a ba da me ake cewa credit za a bayar, to majority zai faɗa hannun Hassan Mai Yabo ne. To shine yake lalubowa ya ga ya za a kukulla ni kuma in kwato saboda halin da ake ciki in gana shigo an gabatar din. To wannan gidan rediyo yana buƙatar addu'a waɗannan an je.
Wannan shi
Farko kenan, in an je a saka mu a cikin addu'a, Allah ya ƙara tallafawa gidan, ya daɗa raya mana shi sosai da sosai. To sannan kuma akwai Malam Hassan Mebo, ka yi ƙoƙari kai ma ka yi mana tsaraba. Wannan goron sallah ce ko mene akwai waƙa da kai ne?
To, alhamdulillah, Malam Bashir, wannan shiri namu shine na farko a wannan gida da aka buɗe shi na Liberty Radio. Wato sakamakon shirin domin mu samu ƙarfafa shi, shi yasa ya wannan shirin.
A to yi mun kai tsayin ko an shi ne.
Malam Bashir da kuma iya ba.
A bara ka
Saboda da ka yi ta a studio ɗazu ɗazu da na bugata.
To bari mu mu ɗan ji kaɗan sai mu dawo cikin nan, bai kamata ce ba a saka ta an jiya yadda abun duk da abubuwa da lokaci na jan mu, kuma muna son buɗe layin waya saboda akwai wanda su iya wa malaman nan tambayoyi.
Domin shirin ya armashi akan abu.
To bari mu ɗan ji baitukan sai mu dawo insha Allah.
Na kuma farin jini na filin sha'irai.
Wannan ce?
Barkanku da sallah, Liberty Radio, a filin sha'iran annabi ita ce ke yi muku ‘yan uwa. Barkanku da sallah, Liberty Radio, a filin sha'iran annabi ita ce ke yi muku ‘yan uwa. Bismillah rabbana Allah da kai zan fara. Roƙon da nake zan da Allah ba ni basira. Waka ce ni Hassan mai yabo yau ni zan rera. A filin sha'irai na annabi ke muku marhabin yan uwa. Barkanku da sallah, Liberty Radio. A filin sha'iran annabi ita ce ke yi muku yan uwa.
Yana da baitin sauka.
Alihi da sahabuna har da mata ya sanya duka. Ya sa da wani malamin mu da su muka haskaka. Su ke mana tarbiya a fagen komai muka haskaka yan uwa.
To Malam Hassan Mai Yabo, gaskiya waƙa ta yi dan yiwa, amma yana da kyau wannan aljihun ta zama cewa za mu iya sata a kowane lokaci ba sai na sallah ba. Sai ka yanzu ka sake koma studio ka sake ɗora mana ita da sunan shirinmu na sha'irai, za ta yi mana amfani ƙwarai da gaske. Amma dai mun gode, ba mu ce wai a an kuskure an kyautata mana, amma a sa kyautata mana da Allah. Yawwa.
Yanzu kana nufin dai ta koma filin sha'irai wanda muke duk sati ran juma'a kenan.
Satin yau mun idan muna dan wurga ta a ciki. Ba abu wannan ne ta ba. Malam Kamalu Fage, ai mun afuwa. Kai matashi ne a cikin sha'iri, saboda yana lokaci kafin buɗe layin waya dama za a gaisa. Sha'iri ne kai matashi. Kuma a cikin harkokin sha'iran nan wato ana kan gwagwarmayar ma yanzu aka fara, ba irin wani da shekaru suka tafi ba. Kana da wani saƙo naka ga sha'irai mawaƙan yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma abokanka kai tsaye? Dama ce, wata dama ce na baka ta minti guda.
Gaskiya ne. Wato abin da zan iya faɗa da dama in an yi hira da ni a irin waɗannan kafafen rediyo haka da TV, ina iya da shi.
Na'am. To iya mana
Mu kalli Allah, mu yi dan Allah, mu yi dan Allah, mu kalli abin da muke yabo.
Na'am.
Kalli girman Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu yi dan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kada a yi wasa a ciki.
Gaskiya.
Ba a yi masa wasa. Bai san wasa ba manzon Allah.
Eh, gaskiya ne.
Wannan shine saƙona.
To muna godiya ƙwarai da gaske gaske. Malam Hafiz, akalla ƙasar akwai baƙi ga sanan za su shigo, kuma waɗansu sun shigo kamar da muka faɗa. Ila akwai saƙo shi a kansa akan wannan shirin wanda za a ba wa masu shigar sa shawara. Shi ma ba da minti guda ne, an san sun yi kaɗan da mintuna, ai haƙuri, sauran muna sun buɗe layin waya kafin su kirawo.
Haka.
Eh, akwai wani saƙo ne wanda za a ba da shawara ga sha'iran da za su shigo, ko wajen shiga ko wajen fita ko makamancin wannan?
Mu alhamdulillah za ka samu akwai
doka da
mutanen Kano. Yana daga cikin abin da Allah ya kafa Kano da shi shine girmama baƙo. So mutumin Kano yakan iya haƙura da abin da yake haƙƙinsa ne ma saboda baƙo ya amfana.
Amfana, gaskiya ne.
Yawwa, to a wannan dama al'adar mu ce, kuma muna cikin abin da zaka ga kowane lokaci muna yin sa. Suna daga cikin abin da ke mun daɗi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raini zukata har suka zamanto cewa wato suna iya wannan yu'thiruna ala anfusihim ɗin nan da Allah yake faɗa kan sahabban manzon Allah.
Gaskiya ne.
To zaka samu mafi yawancin musulmai sun samu wannan mukami.
Musamman Kano, dan mu dinga Kada ce Zaria.
Musamman, yawwa. Yawwa, ba dan ka ce minti ɗaya ba. Da wani na saurari wani bidiyo na wani mabiyin addinin Kirista, na pastor ne. Abin da ya faɗa sai da ne kuka na cikin mota, akalla ne kuka minti 3. Saboda na ƙara ganin wato rahmaniya ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ko yana cewa ya yi tafiya ne ko wani uzuri ya kai shi wani gari wanda dole ya zama cewa sai ya kwana, sai ya tafi church. Da ya je kuma ba a karɓe shi yadda ya kamata ba, har ana tunanin ma a kore shi. Ko da Turanci da Hausa ya dinga da ya ce kawai sai na fita, sai na tuna shi da kafin wannan lokacin ya zauna da musulmi. Da haka da ya tashi zuwa sai ya tafi masallaci, ya nemi gidan liman aka nuna mashi, ya ce I just said assalamu alaikum, na ce kawai assalamu alaikum ne, aka karɓe ni hannu biyu, aka ce ga cokali muna, ya ce yes, he was eating his garau garau, ya ce in zo in join ya ka bani cokali, ba a san ni ba, ba ta ni suna na ba, daga nake kawai wannan kalmar ta assalamu alaikum. To kaga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi duk kowa kuma zai iya wannan abin da mu duk musulmai in ka dube su duk lalacewar mutum sai ka har yanzu wannan alƙawarin na manzon Allah muna riƙe da shi. To muna jin daɗin wannan abin ƙwarai da gaske. Allah subhanahu ta'ala ya ƙara haɗa kan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Muna godiya ƙwarai da gaske. To ina ganin Malam Hassan ya kamata mu buɗe layin waya.
Eh to kafin mu tafi layin waya, Malam Bashir Ɗan akwai saƙonni da aka turo, zan faɗe su kaɗan.
Kana so
Kuma kada ka manta a filinmu na sha'iran filin Liberty Radio, wato na filin sha'iran Annabi. To ka san akwai mun sa hoton Kamal Fage da hoton Malam Hafiz Abdullah.
Can group ɗin muke nan.
Akwai saƙonni amma hirin ba saƙonni saboda lokaci.
To ko sunan sa ne ya kamata ya fito, ai wani da wani muna musu godiya.
A'a, to yanzu akwai dai wasu ƙungiyoyi da na fito da su da zan musu sun abin nan suka yi marhaban da waɗannan baƙi namu. Akwai ƙungiyar masoya Annabi social media ta ƙasa gaba ɗaya, tana turo saƙon barka da sauka wannan gida, kuma suna muku ga wayannan baƙi namu.
Suna son mata su gina na'am.
Sannan akwai ita ma da'irar sha'iran Annabi, wato social media ta Kano, ita ma tana turo fatan alkhairi ga wayannan masoya Annabi kuma mawaƙan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai majalisar Dan Jimai mai shayi, ita ma ta turo wannan sako makamancin irin wannan haka. Sannan akwai majalisar Alhaji Bala na Ibawa 'yan katako, su ma suna turo fatan alkhairi ga wayannan masoya namu kuma mawaƙan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai ƙungiyar ta ambato reshen Na'ibawa ƙarƙashin Abba Na'ibawa kenan. To shi ma sun ce suna turo fatan alkhairi ga wayannan baƙi, kuma suna musu fatan sauka lafiya, kuma suna musu barka da sallah. To wannan kaɗan kenan daga cikin wannan saƙonni namu, na akwai su da yawa wanda ba su an ambace su ba.
Ni ma nan zan yi amfani da wannan dama In yi amfani da wannan dama in da sako ni ma Idan Allah ya kai mu ranar Talata, gara a ji akwai wani taro da muka shirya a garin Tambarawa wanda za a nan ana kiran gurin unguwar gidan duhu yake a nan Tambara Ƙofar Gabas, jibin na ranar Talata, wanda Malam Hafiz Abdullah zai samu halartar gurin da kansa.
Dan Allah su yi haƙuri. To. Kuma da kake ban labarin za a hannun uba.
Yawwa, ba hannun uba ba ne, zan karkace wai ba dan ambato ba ne, ni ma faɗan ambato ne.
A na sani ai, amma kamar da labarin za a yi mika jagoranci ne.
Yawwa, akwai yara nan taras sun kafa sun ambato suna yi, amma jagoran ambato ba san su ba.
To.
Kuma.
Kuma na shiga taron su ba ɗaya ba biyu. Akwai wani yaro ana ce masa Usama, ƙaramin su. Sha'iri ne, in ka ji waƙoƙinsa zai baka sha'awa.
Wannan na san gwagwarmai da kake yi shekara a cikin wannan tafiya.
Yawa, a cikin ina da ƙungiya ta ƙungiyar mu ta shu'ara ta Tamburawa.
Tamburawa.
To amma su wa'annan yaran sai suka matasa ne, matasa dan ce su ƙanana ba, matasa suka miƙe suna yin harkokin yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma da sunan ambato.
Da sunan ambato, ƙwarai, na san wannan.
Shekara shekaru, amma kuma shi jagoran ambaton bai ba su ma taɓa ganin sa ba, na jin a ido gada gada sauri ba.
Sai dai sada gurin majalisi.
A wajen majalisi daga nesa a gani. Sai nace to gaskiya kuna tafiya wata bahago tafiya, ba za mu yarda da wannan ba. Ai ana buƙatar jagoranci, in kai da ka ƙauna ce yasa kusa ambato. Tunda ko yasa ƙauna ce kusa, ya kamata ku kira wa'yan ambaton su zo, ba kowane lokaci a ce Bashir ɗin da goyo duk da ni ma ɗan ambaton ne. Yace amma dai jagoran ya kamata ya shigo. To mun tsaye da ranar Talata in Allah ya kai mu, Malam Hafiz Abdullahi shiga da kanshi.
Yanzu da wannan ranar
Allah ya so ya yarda, ni ma zan je da kaina. Ai sai ai yasa nake faɗa a gaban sa ya ji.
To alhamdulillah.
Insha Allah.
Yawwa, saboda zan jira shi har sai ya zo na danka masa wannan tafiyar. Sannan akwai yaran nan Malam Shamsu mai rangada da sai ma zai samu shiga ciki, saboda a maharraka gurin yadda ne majalisar nasu zai yi kyau ƙwarai da gaske. Muna gayyatar yan Tambura da kewayen Tambura ga baki ɗaya insha Da yan Kanan masu tasu tafi, to malam ya ƙara.
Ai duka 'yan Kano ma. Har 'yan Fage.
Yawa.
Sai sun shayar annabi shi ba zai garzaya ke da gurin.
Yau babu laifi.
Na rahoto ba?
Yawa, a je a ɗauko mana rahoto saboda shirin.
Za mu je mu ɗauko wanda yake faruwa, Allah ya yarda.
To muna ganin buɗe layin waya saboda ɗan yanayin lokaci. Akwai maza za su nemi a 08069995216, mata su nemi a 09096804007. Insha Allah za su sami mu duka. Bari mu fara ji mu ji. Ko akwai wani cikin layi. Salamu alaikum. To muna jin ka, manyan baki kuma suna jin ka, wace kan layi? Malam Muhammad Naibawa, muna tare da kai, ga ka a cikin shirin. Amin, amin, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Da dinga sa. Ayo. To. Ka yi wannan ka ba da kukanka. To muna godiya. To muna godiya ƙwarai da gaske ma. Amin, mun gode ƙwarai da gaske. Malam Hafiz, Malam Kamalu, abin da ke faɗa irin waƙoƙinmu da muke mu ce Allah kai mana, ni kai mun, Allah kai mun kaza. Yace a dinga sa kai mana saboda ya zama cewa kowa ya samu shigo a ciki. To wannan shawara ce mai kyau, muna godiya ƙwarai da gaske. Bari mu kowa ɓangaren mata mu ji ko akwai wata layi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To yawwa, to wace ce akan layi? A'a, Malam Hassan, kai da ka saurari wannan magana. Amatullah, wace ce?
Da wa muke magana?
To Amatullah Ayagi. Na.
Ok, daga Ayagi ne?
Mutanen Ayagi.
To kai tsaye gaba da manyan baki.
Ambassador ta ce.
Kina da sako ne?
Abatullahi daga ina?
Allah ya saka da alkhairi.
To muna godiya.
Muna amsa. Abatullah ambassador ne?
Ha, daga Ayagi ba ta ce maka.
Ita ce, ai na gani.
To shi kenan, mun gode. Allah ya saka ne.
To.
Dole dole dan wannan Ayagi, muna godiya.
To muna godiya.
To mun gode, Allah ya saka da alheri. Wannan fa shi ke nuna cewa amana nan da muka bayar taro.
Alhamdulillah.
Na'am, amarya ce.
Bari mu je ga maza. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, to ai abu da bakin sai wake kan layi. Kamilu mai salati game da. Masha Allah, kaga ɗan kure ne amma ba san game da nan ba, to amma dai babu komai. Kamilu, muna sadaka cikin wannan shiri mai albarka. Muna maka muna godiya. Barka da sallah, to mun gode. Malam, ba ka mana nama ba, ya kamata ce a wurin dan taba naman sallah din da sauransu. Eh, to akwai madlaya matan da za mu tafi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To ko matan ba samu layin ba ne. Yauwa, wa alaikum assalam, muna tare da ke. Maman Lajima daga ina ne? Daga Maidile. To muna godiya ga mutanen Maidile. Muna fata ai sallah lafiya. To muna godiya ƙwarai da gaske. Akwai sako ne bayan wannan ko kuma dai fatan alheri ne? To wannan da Muna godiya ƙwarai da gaske. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa ke kan layi? Isiyaku daga ina? Can doguwa? Ita mai tsayin da yake nan. To ga ka a cikin shirin namu.
Ƙarshen Kano.
Ƙarshen Kano.
Iyakar Kano da
Kuma dan ga kuke jin mu ko? To ga ka a cikin shirin, kana da saƙo ne? To ina ganin dai wannan ta ce masa. Hello? Mutanen doguwa? To wannan ta zo ita. Ina jin waya ɗaya za mu ɗauka ta ɓangaren mata, mu ɗau ta maza, sai mu ƙwarin ya za mu ji. Alaikum assalam, ke ce mai waya ta ƙarshe a ɓangaren mata. Wace ke kan layi?
Mata ta biyu.
To bari mu kuma ga maza. Waye kuma na ƙarshe da bari mu ji? Salamu alaikum. Alaikum salam, wace kan layi? Muna godiya, alhamdulillah. Malam Isho, ya mutanen Minjibir? To an yi sallah lafiya? To ga ka a cikin goron sallah na Liberty Radio. To muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri. Muna godiya ƙwarai da gaske. To yanayi na lokaci ya zama lallai mai ƙwarai ya za mu gintse shirin saboda awa ce guda aka ba mu. Ina ganin zan yi amfani da wannan dama, Malam Hassan Mebo, mu ba wa Malam Kamalu Fage rabin minti don wato ya yi da gaisuwa ta sallah, ko da wane da wane, mutum biyu ko uku, a yi musu gaisuwa sallah, ko muka ture ga baki ɗaya ka miƙa ta. Sai mai sallama, ai ka sallama da masu sauraro. Na'am.
Alhamdulillah, ina yi wa ɗaukacin al'ummar musulmi masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam barka da sallah.
Na'am. Na'am.
A kasan kuma ina yi wa amini na ɗan uwa Alhaji Abdullahi Shehu ɗan Gano barka da sallah.
Na'am. An gano. Mun so ya shigo, Allah bai nufa ba, shi ma baya yayi tafiya. To muna godiya ƙwarai da gaske. Malam Hassan mai yabo, kai baran daga baran ko wajen Malam Hafiz Abdullah Ambassador. Duk da bai magana ambassador na ba, amma za mu tattauna mun sake dawo. Akwai shiri na musamman za mu shiga cikin wani shirin a zo a tattauna.
Gaskiya ne.
Malam, wani saƙo ne da kake da shi na ƙarshe a cikin shirin?
To yayi ya faɗi, amma dai haka shi ma duk wani masoyin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, musamman hadiman hadran, ana yi musu barka da sallah.
A cikin wannan shirin Kuma ana miƙa musu goron gayyata.
Mana. Kuma na Ai gaskiya da wala ai ya riga ya isa.
Goron gayyata ko? Ya isa yawa, ba mu ƙara mai tawa.
To insha Allah da miƙa duka kowa.
To muna fatan Allah sa a yi taro lafiya.
Goron gayyata mazan mu da mata, gobe mu haɗa a Indo Stadium insha Allah.
Malam Hassan mai yabo, saƙo a sallama da masu sauraro kafin.
To kafin mai salama da masu sauraron.
Na'am.
Ina so dai su wa'annan bakin su ƙara addu'a ga wannan gida, musamman wannan shiri namu na Sha'iran Annabi. Filin Sha'iran Annabi da muke gabatarwa.
Ai na yi bara ma na can an je can wajen taron.
Allah ya jawa ba musamman
Ina so wai su ƙara faɗa duniya ta ji addu'ar. Don wani na san shi ma zai addu'a.
Ai dole kai ce kalmarin manzo Allah abin tinkafan kai har a duniya.
Gaskiya.
Da haka muna fata alkhairi ga wannan gida, Allah ta'ala ya kashi dukkan matsayin da wani gidan rediyo ko talabijin yake zuwa.
Masha Allah.
Malam Kamal Fage.
To ai Maulana ya gama To Allah ya ɗaukaka shi.
Kuma addu'a za ka yi.
To a madadin jagoran wannan gida daga sama har ƙasa har zuwa kan wanda ya sada mu da kuka jimuran gadas da Malam Hassan Mai da ya tattaro kan jama'ar ya za a haɗa a gama ya ta kanta ƙungiyar masoya manzo Allah Social media, muna musu godiya, Allah ya saka musu alheri.
Sallallahu alaihi wasallam social media ba. Ya ba da gudunmawa wannan shiri.
Ni Bashir ɗan da na tsara na gabatar da ke cewa mu haɗu a gaba satinmu na Juma'a kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sha'irai ne zalla masoya manzon Allah.